To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan sabon shirin namu. Shirin da ko da wani lokaci muke masa laƙabi da sharhin wasan damben gargajiya. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Kuma wannan rana ma da ni za ku kasance a wannan lokaci. To masu kallo, wannan sharhi da muke kawo na dambe sharhi ne wanda muke kallon ra'ayoyinku da comment ɗinku da kuma kallo a irin wasan da muka kawo. Idan kuka duba wannan wasa, ko in ce wannan sharhi, ku ra'ayinku muke bi. Na san ina alfahari da ku a kowane lokaci. Idan babu ku babu ni. Idan ba kwa kallon wannan shiri, to ni ma ba zan kasance tare da ku ba, domin ku ne ni. Masu kallo, yau za mu tsunduma mu zaƙulo wani dambe wanda za mu iya cewa dambe ne wanda shi ma ko da wani lokaci yana da ban mamaki. Za mu yi kallo da wannan dambe. Wannan dambe kuwa kudu ne da Jamus. Domin idan wannan dambe ku ba wani dambe ba ne, za mu iya cewa dambe ne na Bahagon Ramadan da 'Yar Mage daga ɓangaren kudu. Bahagon Ramadan daga ɓangaren Jamus, 'Yar Mage daga ɓangaren kudu. Wannan dambe kuwa za ka duba ka ga ko da wani lokaci za mu iya cewa wannan dambe yanzu ana kusan 2-1, ko kuma mu ce 3-1, ko kuma mu ce 2-2, ko 3-3. Amma ku faɗa mana ra'ayoyinku domin mu ji wannan dambe ma nawa da nawa ake. Amma wannan dambe za ka ga kusan za mu iya cewa Bahagon Ramadan yana ɗan nasara akan 'Yar Mage. Domin kuwa ni a sani na ma na san ya yi masa kisa 2-1 ne ko kuma 2-2 suke. Amma ku gaya mana ra'ayoyinku nawa da nawa ma wannan damben yake. To za mu zo kan wasan da aka fafata da Bahagon Ramadan ɗin da 'Yar Mage na ƙarshe, wanda aka yi shi a jihar Nasarawa a gidan damben wato Idris Umar Ɓanɓarewa da ke jihar Nasarawa, Maraban Nyanya. Domin mu duba da wannan dambe, damben da za mu iya cewa kusan kowa ya alfahari kafin a fafata wannan dambe. Dambe ne na naira 200,000 wanda suka fafata. To damben me ya kasa ya damben ta kasance ne? Damben da na san akwai fifikon wayo a cikin wannan dambe. Domin kowa san 'Yar Mage, 'Yar Mage yaro ne mai matsanancin haɗari a dambe. Kuma Bahagon Ramadan shi ma yaro ne mai ƙarfi da gaggawa a dambe. To amma mu tafi zuwa kai tsaye kan wannan dambe domin ku gaya mana ra'ayinku a wannan dambe, ku ga ya wai damben yake kasancewa ne. An yi damben da a jihar Katsina, inda Bahagon Ramadan ya taɓa buge 'Yar Mage, daga baya aka ƙarasa musu kuɗi, 'Yar Mage ya rama wannan kisansa a jihar Katsina. Sannan aka sake dawowa jihar Nasarawa aka ƙarasa musu kuɗi, inda 'Yar Mage, wato Bahagon Ramadan, ya sake buge 'Yar Mage. To amma wannan dambe wai me yake faruwa ne? Fifikon wayo ne ko kuma fifikon ƙarfi ne? Mun dai san 'Yar Mage yana da matsanancin wayo da haɗari a dambe, manya ma ya sa ƙare da 'Yar Mage, balantana Bahagon Ramadan. To amma za mu tafi kai tsaye ga wannan dambe wanda aka fafata na ƙarshe a jihar Nasarawa. Mu kalli yadda damben ya kasance. Mu tafi mu da ku wannan fili domin kallon wannan dambe.
Da shi da Bahagon Ramadan a nan Marmanyanya gidan dambe Idris Bambarewa. Ga daban na taka turmi na farko. Bahagon Ramadan shi mai ne koren baza, sai 'Yar Mage shi ne mai jan baza. Ga daban nan kai tsaye daga nan Marmanyanya gidan Idris Bambarewa. Ga daban nan Bahagon Ramadan, 'Yar Mage. Bahagon Ramadan, 'Yar Mage. Bahagon Ramadan, 'Yar Mage. Ga daban nan Bahagon Ramadan, 'Yar Mage. Bahagon Ramadan, 'Yar Mage. Bahagon Ramadan, 'Yar Mage. Bahagon Ramadan, ga damban nan. Bahagon Ramadan, 'Yar Mage. Bahagon Ramadan, 'Yar Mage. 'Yar Mage. Bahagon Ramadan, 'Yar Mage. Bahagon Ramadan, 'Yar Mage. Bahagon Ramadan, 'Yar Mage. Bahagon Ramadan, ga damban nan. Damban nan. Bahagon Ramadan, 'Yar Mage. Bahagon Ramadan, 'Yar Mage. Bahagon Ramadan, 'Yar Mage. Bahagon Ramadan ya buge 'Yar Mage a nan Marmanyanya gidan Idris Ɓamɓarewa. Bahagon Ramadan ya buge 'Yar Mage. Ga wanda suna ta murna.
Jama'a, barkamu da dawowa. To masu kallo, kun ga yadda wannan dambe ta kasance tsakanin 'Yar Mage da Bahagon Ramadan. Wannan dambe dai za mu iya cewa da idan ka kalli damben za ka ce gaskiya 'Yar Mage, in ka duba irin manyan da 'Yar Mage yake damba da su, za ka ce Bahagon Ramadan ba zai iya da 'Yar Mage ba. To amma ya aka yake samun nasara a kansa? Ya samu nasara kusan karo na biyu kenan akan 'Yar Mage. To za mu iya cewa fifikon ƙarfi ne tsakanin Bahagon Ramadan da 'Yar Mage, ko kuma fifikon wayo ne, wayansu ya zo ɗaya ne? Mun dai sai 'Yar Mage yana da matsanancin wayo kamar yadda kuka sani, kuma yana da haɗari a dambe. To masu kallo, za ku gaya mana ra'ayoyinku, amma ina neman afuwa da Allah ga duk wanda bai ji na karanta ra'ayinsa ba, domin abubuwan da yawa in baka ji ra'ayinka ba wani lokaci, insha Allah rabbi wani lokaci zaka ji na karanto ra'ayinka. Ina alfahari da ku, ina jinjina muku a kowane lokaci, a daidai lokacin da kuke mana kuke faɗar ra'ayoyinku. Ina jin daɗin irin yadda kuke rubutu ra'ayoyinku, kuma ina alfahari da ku. Kamar yadda kuka sani, kamar yadda kuka saba, a kowane lokaci ni Ali Muhammad ni nake kasancewa tare da ku a kowane lokaci.